So yadda ake buɗe shi wannan sabon project ɗin, da farko dai kada ku manta shugaban ƙasar watan Donald Trump ya ce za su mai da hankali abin da ya shafi crypto da kuma AI. To mu ma kaga ya kamata mu mai da hankali akan abin da ya shafi crypto da kuma AI. Kuma shi wannan project ɗin manya-manyan investor ne, su ne kashin bayan wannan project ɗin. So da farko dai ba sai na cika muku da baki ba, kai ma zaka iya zuwa ka je ka duba da kanka. Abin da zaka yi dai a farko shine, kada ka manta wannan waɗanda aka rubuta "login with X", watan Twitter kenan, sai ka dangwala waɗanda zaka dangwala. Kun gane abin da ya sa muke kawo muku irin wannan project din? Yanzu duniya ta koma kan AI. AI, kun ga wannan public AI, public AI data hub. So me ya kamata kai kar ka bari wannan damar ta wuce ka, domin zai iya kasancewa su zo da wani abin mamaki. So yanzu abin da zaka bata lokaci ba, ka danna waɗannan. So idan ka danna, ok, ni yanzu Twitter na yayi login out, so dole sai na yi login. Kun gane? Wata yana yin haka, kai ma in ya nuna ma haka, abin da zaka kenan. Na san ma yana nuna ma dai kana Twitter, wata ran zaka koya fita da kanshi. So ni yana yawan mu haka. So abin da zaka yi shine idan ka danna, ka tabbatar da ka danna waɗanda aka ce "login with Twitter X". So gashi nan X, sai ka dangwala waɗannan. Ka gane? So idan ka dangwala, sai zai ce maka authorize. So authorize ɗin nan sai ka dangwala shi. Idan ka dangwala shi, zai buɗe ma. A sama za ka gashi nan Twitter, za ka yi following ɗinsu, za su baka point guda 100, da Discord da email ɗinka ma, shi ma za ka sa email ɗinka, za su tura maka da OTP. So yanzu na yi following ɗinsu a Twitter account ɗinsu, gashi nan na danna na yi following ɗinsu. Kai ma abin da za ka kenan duka kai.
So yana da matukar amfani, za mu dinga bibiyar su, ko da za su kawo wani sabon abu ko update ne, to za mu sanar da ku sai ku samu ku yi. Insha Allah, Allah dai Ubangiji ya sa mana albarka a ciki.